Bismillahirrahmanirrahim. Yi wa kai kashi na 28. Zai yi magana ya nufo ta cikin ɓacin rai. Umma ta ɗauke shi da mari tana faɗin, "Kai na ji bakinka wajen nan, ɗan iskan yaro kawai. Aliya, faɗa min duk abin da yake miki." Cikin kuka ta zayyano mata komai. Umma Saida ta kama hannunta ta ce, "Mu je, tun da ɗa ne baka so, mu muna so, za mu kula da ita har Allah ya sauke ta lafiya." "Za ka ci ubanka Salim, da mu kake zancen wallahi," ta faɗa tana amsar kwaf ɗin hannunta ta yi jifa da shi. Ta ja ta suka fice. Salim yana tsaye kamar gunki da fada gunji. Suna fita jiransa ya yi bala'in ɓaci, amma ya dake ya zauna, ya zaro sigari ya kunna yana zuƙa ya ce, "Wallahi duk randa na gano mijin Jewar Kairi sai na kashe shi don ubansa. Aliya, za ki ci uwarki, bakin haɗa ni da iyayena ba." Misalin ƙarfe 1 na rana yau ta kama weekend, Mami tana gida ta gama girkin tarbar Shatima da Kairi don yau suke dawowa. Tsaye take a bedroom ɗinta gaban tafkeken dressing mirror, sai sake shafa humra take lungu da saƙon jikinta. Wani rantsatsen lace mai bala'in taushi ta saka, baki ne mai adon flowers pink, ya ji duwatsu manya, ɗinkin doguwar riga mai faɗi daga ƙasa, saman ya ɗan kama ta, ƙaramin kugunta ya fito. Ba wanda zai kalli Mami ya ce ta yi shekara 41 a duniya, tsabar kyan jikinta da kuma ƙaramin jikinta. Ta murza ɗaurin ɗankwali na zamani, wuya da hannunta sun sha sarƙar gold, sai ƙyalli take. Ta yi simple makeup sosai, ta yi kyau. Takalmi flat baƙi ta saka, ta ɗauki siririn mayafi baƙi ta ɗora a kafaɗarta, ta ɗauki wayarta ta sauko ƙasa saboda tana fashin sallah. TV ta kunna tashar MBC Action. Laraba ta kirawo ta kunna burner ta zuba turaren wuta mai ƙamshi wata kala daban ba irin na ɗazu ba. Ko ina bala'in ƙamshi yake tashi, ba falon ba har wajen falon, duk girman gidansu ƙamshi yau tashi yake a kowane kusurwa. Wayar Mami ta ɗauki ringing, ta kalli wayar, sunan Mai Amo ta ga yana yawo akan screen ɗin wayar. Ɗauka ta yi kai tsaye ta ɗaga kiran tare da sallama. Shatima da yake zaune hakimce a cikin mota side ɗin baya sanye da wata rantsatsiyar shadda fara ƙal, ya yi wani bala'in kyau da haske, baƙar fatar tashi ta ƙara wani irin ƙyalli. Kairu kusansa zaune tana famar chat da ƙawayenta ya amsa mata sallamar tare da faɗin, "Ga mu muna bakin gari sweetheart, mijinki yunwa ga gajiya, ki shirya kafin ya shigo gidan." Mami ta yi murmushi ta ce, "Wai da gaske kuwa ba jirgin kuka shigo ba, a mota kuka zo? Sannan ku ina baby?" "Babu komai ya kammala, sai kun ƙaraso, ina jiran ka, komai zaka samu nawa." Murmushi yana kallon Kairu da take famar chat, ba ta ma san yana wayar ba. "Na gode sweetheart, sai na ƙaraso ba," ya faɗa yana katse kiran. Mami ta murmusa tana ajiye wayar saman center table, ta miƙe cike da murna. After 18 minutes wata rantsatsiyar mota ce ruwan ƙasa ta zamani ta mata ta yi fakin ƙofar gidan minista. Sojojin da suke shawagi a ƙofar gate ɗaya ya iso kusan motar daidai lokacin direban ya janye glass ɗin motar. Sojan ya ce, "Wajen wa kuka zo?" Direba ya fito ya buɗe ma Hajiya Karima ƙofa, tana hakimce an ci ubansu lace mai tsada da kyau, an sha daham wuya da hannu. Haka ita ma Hajiya Shahidar. Karima ta leƙo ta ce, "Ɗana, wajen Hajiya Bilkisu muka zo, matar gidan. Mun zo godiya ne amma bata san da zuwan mu ba." Sojan ya ce, "A to sai ku yi haƙuri, ba a zuwa wajen ta babu sanin ta, ba a ba mu ikon ba da izinin ɗaga muku gate ku wuce ba." Ranta ya ɓaci amma sai ta dake ta ce, "A yi haƙuri, kira ta ka shaida mata, idan tana da dama sai mu shiga." Kiran lambar Mami lokacin tana dining area tana ƙara gyara wajen da kanta ta ji ƙarar wayar ta zo ta ɗauka. "A gaskiya ba ni da sanin ko su waye, gashi yanzu minista zai shigo, amma kuma wulaƙanta ɗan adam baya cikin tsari na. Kawai ka ce musu su shigo, sai dai bani da wadataccen lokaci, kaji?" Kai sojan ya jinjina tare da cewa, "Ok Hajiya." Ya katse kiran ya musu bayanin da ta musu, ya ba da umarni a buɗe musu gate suka shige. Hajiya Karima ana buɗe hanci ala dole ita wata ce. Motarsu ta kutsa cikin tamfatsetsen gidan wanda sai da ta raina kanta tana ɗaukar gidansu wata tsiya, sai yau ta ga ashe gaba ma da gabanta aljani da ya taka wuta. Kuma ko a ƙasashen duniya da suke zuwa sarin kaya, za ta rantse bai fi hotel uku ba da ta ga za su goga da wannan tamfatsetsen ginin Larabawa, wanda Larabawan ma sai wanda suka amsa sunansu Larabawa. Mami ta kira Laraba ta bata umarnin ta kunna burner a zuba turaren wuta a falon baƙi. Ta je ta tarbo su a compound da ta.
Ta kai su can. Saliha kambancin mai aikin su ɗaya da aka yi aure satin da ya wuce, ita kuma aka bata umarni ta kai abin motsa baki da ruwa. Ta ce musu tana zuwa. Motar su na tsaya, wasu narka-narkan motoci guda uku suka shigo gidan, kai tsaye suka nufi parking lot. Hajiya Karima ta bi motocin da kallo tana haɗiye miyau. Wani ƙaton soja ɗauke da bindiga ta ga ya buɗe bakar jibgegiyar motar ya koma gefe. Rufaffen takalminsa wanda ya zauna a ƙafafunsa ya fara zuro waje kusan sakan 10 kafin daga baya kafin ya fito baki ɗayansa. Kyakkyawar fuskar shi ɗauke da ƙayataccen murmushi. Ta ga ya miƙa hannunsa motar, sai ta ga hannun mace sanye da awarwaron da ko kafara ba za ta yi ba, zinare ne. Tana gama fitowa baki ɗayanta ta turo baki tana magana tana riƙe da hannunsa. Zama hannunsa ya amshe wayarta yana lura, ya tura ta aljihunsa yana mata magana, ya fara tafiya a nutse. PA ɗinsa na jido masa wayoyinsa ta ko'ina. Gaishe sa ma'aikatan gidan suke suna masa barka da zuwa. Da ɗan gudunta ta biyo sa kamar za ta yi kuka, tsabar shagwaɓa ta cin masa. Sai lokacin Hajiya Karima ta ƙare ma fuskar Kairi kallo. A take gaban ta wani irin mahaukacin faɗuwa, ta ji ƙirjinta na wani irin bala'in dukan uku uku. Ta zazzaro idanunta tana ɓalla murfin motar, ta fito tana sa ke ƙura ma Kairi idanunta baki ɗaya. Hajiya Karima hankalinta ya mummunan tashi ba kaɗan ba ganin tsagwaron kamar da Kairi take da Usman kuma Mustapha shine mai hakan shine ganin tsagwaron kamar da Kairi take da Usman da kuma Mustapha, shin me hakan yake nufi? Wata irin wawar ajiyar zuciya ta sauke saboda tun da hannunta ta shaƙe jaririyar Zainabu ta saka ta a kwali ta kai ruwa ta jefa, tana da yaƙinin da dorunar ruwa ta cinye gawar namanta. Hajiya Shahida kanta ta girgiza da ganin kamar Kairi da Mustapha kamar an tsaga kara, ba ta da bambanci, amma sam bata kawo komai a kanta ba. Ta fito tana riƙe Karima ta ce, "Ke Nuratu, ke nutsu, au ba Nuratu ba, nutsu, ke nutsu, kar a ankare da mu muna, kar a ankare da mu mana. Kin san irin gidajen nan cike yake da CCTV cameras, kama ce kawai Allah ya saka musu. Ni ma na girgiza da ganin kamar, amma a ciki kar ki kuskura ki nuna irin yadda kika nuna a nan, san bai yi ba, sai a zargi wani abu ba." Hajiya Karima ta sauke ajiyar zuciya ta ma Kairi ƙur da idanu tana tafiya cike da natsuwa ta iso wajen minista ta kamo hannunsa tana masa magana a shagwaɓe, shi kuma yana murmushi tare da girgiza kansa. Hajiya Shahida da ta sake girgiza Karima tana faɗin, "Karima, idan ba za ki nutsu ba, kin san ta ko ina Allah ya saka kama a fuskokin bayansa, za ki jaza mana a tuhume mu. Idan ba za mu shiga ba, mu koma mota mu wuce kawai." Karima ta saita natsuwarta ta kasa daina kallon Kaira har suka mata nisa ta ce, "Ok, mu je. Ina mamakin kama ne da Usman ɗina. Ashe Allah yana saka kama har haka a fuskokin da bai sani ba. Yanzu na gano dalilin da ya saka minista ya taimaka wa Usman, kama take da yarsa." Daidai lokacin Laraba ta iso ta gaishe cikin girmamawa ta ce, "Hajiya ta ce a shigar da ku ciki." "Ok kawai," Shahida ta amsa saboda Karima tension ɗin take neman tashi saboda tana wani zargi akan Kaira. Hannunta ta kama tana magana ƙasa ƙasa suka bi bayan Laraba. Bangaren Shatima kuwa, tun lokacin da ya sauko idanunsa suka sauka akan bakuwar motar da take cikin parking lot. Ta bi layin jerin motocinsa. Haka kawai ya ji motar hankalinsa bai kwanta da ita ba. Bai gama sarewa ba sai kallon da ya ga Hajiya Karima tana ma Kairi yana ankare da su ta tsinin idanu saboda yadda yake jan tafiyar a nutsa hankali cikin iliminsa da Allah ya basa. Wayarsa ya kira Okasha, Okasha sojan ƙofa. Bugu ɗaya ya ɗaga ba tare da ya kai wayar kunnensa ba yake magana saboda akwai Bluetooth a kunnensa. "Okasha, na izinin wa baƙin nan suka shigo gidan nan?" Okasha ya ce, "Yallaɓai, na hana su jin babu sanin madam, to sun roƙe ni akan na kira ta, idan ta amince sai su shigo. To ta amince, amma lokaci kaɗan ta ba su saboda zuwan ka." Shatima bai ce komai ba ya katse kiran yana jan hannun Kairi. Lafiyayyen falon saukar bakin mai ɗauke da manyan kujeru da wani tamfatsetsen kafet mai laushi Laraba ta kai su suka zauna suna shakar ƙamshin daddaɗan turaren da yake tashi, ga sanyin AC. Salaha ta zuba musu ruwa da lemo ta ajiye kan tebur, kowa kusansa ta ajiye Ta ajiye tiran apple da watermelon a tsakiyarsu. Ta gaishe su ta miƙe ta fice. Hajiya Karima ta ɗauki kwaf ɗin ruwan ta shanye, ta ƙara tsiyaya wani ta shanye, ta ɗauki lemanta ta shanye tana sauke ajiyar zuciya. Hajiya Shaida ta tsira mata idanu cike da tuhuma ta ce, "Karimatu, anya kina da gaskiya kuwa? Me kike yi haka ne? Ko dai akwai ɓoyayyen sirrin da ban sani ba da kike ɓoye min?" Karima da ƙarfin tsiya ta tattaro natsuwarta ta dawo hayyacinta, ta sauke ƙatuwar ajiyar zuciya ta ce, "Wallahi ba komai, kawai ina mamaki ne tsabar kamar da take da yarana da miji na, amma babu komai bayan shi na bar mamaki kam sha'anin Allah." Shaida ta ce, "Yauwa, ko kefa, amma haka kawai ki saka a yi zargin mu." Murmushin ƙarfin hali ta tana ɗaukar apple tana kaiwa bakinta. Mami sama ta haye ta koma ta ɗauko babban mayafi mai bala'in kyau ta sauko. Tana zaune minti 5 ta ji ana danna doorbell ɗin falo, ta miƙe don ta sallami su Laraba sun tafi faɗinsu. Cike da shauƙin son ganin Shatima ta nufi hanyar da za ta sada ta da ƙofar falon. Tana buɗe ƙofar ta zuba musu idanu cike da farin cikin ganinsa. Hannayensa ya ware mata yana sakar mata tattausan murmushi. Kanta ta kauda daga kallonsa saboda yadda shauƙin sansa yake fuskarta, idan ta afka jikinsa za ta iya masa komai. Hakan kuma ba tarbiyyar da suka ba Kairu ba ce. Iya hugging kawai idan ya zo daga tafiya suke wa juna, shi ma dukansu su biyun suke rungume sa, shi yasa hug ɗinsa bai zama wuya wajen Kairu ba. Kairu ta yi tsalle ta dire jikin maminta tana dariya tare da faɗin, "Mami, I miss you, wayyo mami, kin yi kyau wallahi sosai." Ta faɗa tana ƙanƙame ta har tana shirin kayar da ita, sai da Shatima cikin sauri ya taro mamin ya riƙo ta sosai yana faɗin, "Baby, wai ba kya ganin kin fi uwa ta ki kauri? Masha Allah, ai zaki ji mata ciwo irin wannan takumar haka." Kairu ta zumburo baki ta ce, "Mami, kin ga Daddy ko baya so na ji ɗumin uwata." Mami ta janye ta daga jikin Shatima tana yar dariya ta ce, "Yanzu dai sannun ku da zuwa, ya hanya? Baby, kin yi kyau abinki, lalle Anty Aisha ta iya kiwo." Kallon ta Shatima ya mata ya sa ta kamo hannun Kairu tana tafiya da ita ta ce, "Baby, wanka ko abinci? Ina da baƙi." Kairu ta ce, "Sweet mommy, wanka dai, amma Daddy wallahi yunwa nake ji." Mami ta ce, "Oya to, je ki an haɗa miki ruwa." Tsalle Kairu ta yi ta shanye hannunta ta nufi tsakiyar falon tana ware idan hancinta don shakar daddaɗan turaren wutar da ya baibaye ko ina. Gyaran murya Shatima ya ma Mami ta jiyo tana maraice fuska ta masa nuni da hannun Kairu. Harara ya zabga mata yana ya fito ta da hannu. Ganin Kairu ta tafi sama, hannunsa ya harɗe a ƙirjinsa yana kallon Mami. A nutse ta iso wajensa ta masa wani irin runguma tana ƙanƙame shi gam. Ajiyar zuciya suka sake a tare, yana sanya dukkan hannayensa yana matse ta jikinsa, ya rankwafo yana cusa fuskarsa mai kyawun sa lungun wuyanta yana juyawa tare da sumbatar fatar wuyan nata yana lasa a nutse, still yana shafa bayanta. Hankali Mami ta sakar masa jikinta yana sake riƙo tana sake rigungume shi. A hankali ta furta, "Mai abu, I miss you, barka da zuwa, fatan ka zo lafiya." Ɗago kansa yana mata wani irin shu'umin fitinannen kallonsa wanda ya sakar mata da dukkan jijiyoyin da suke gudanar da gudun ruwa da jininta. Ta murmusa tana aika masa kiss na baki irin na buwa ba tare da kai fuskar mutum ba. Ƙugunta ya riƙo da hannunsa ɗaya yana murza yana lumshe idanunsa, ya ɗago da fuskarta da hannunsa ɗayan. A nutse ya sake rankwafo da ƙasa tsawonsu ya zo ɗaya, ya haɗe face ɗinsu, idanunsu na rufe haɗa yana haɗa fuskarsa yana hura mata iskar bakinsa kafin ya ɗora bakinsa a kan nata. A cikin wani irin dasasshiyar murya mai daɗin sauraro ya furta, "Sweetheart, oya kiss me, ina bala'in missing ɗin sweet lips naki." Wata lafiyayyar sumba ta basa a tsakiyar bakinsa tare da kamo lallausan harshensa mai bala'in ƙamshin sweet na pineapple. Ta fara tsotsa hankali tana shafa sumar kansa. Jin ya kamo tattausan leɓɓan da zai fara, ta yi saurin zara bakinta tana murmushi ta masa raɗa kunnensa, "Ka yi haƙuri, zuwa anjima zan same ka ɓangaren ka. Na yi baƙi, ban san su waye ba, na dai ce a kai su falon baƙi kar su ga na wulaƙanta su. Mu je na haɗa ma ruwan wanka kafin ka kimtsa zan sallame su. Ok ma Shatima na." Ta ƙarashe maganar tana kama hannunsa tare da sakar masa lafiyayyen murmushi. Kira ɗaya ya ɗage mata murya can ƙasa ya ce, "Amma Kin san zan zo, meye na tarbar wasu baƙi? Rungume shi ta yi tana bubbuga bayansa ta ce, "Hi, ki haƙuri mijina, na tuba, ka ji ko? Na ji aikin san ba kya lafiya. Yafa mayafinki ki je ki dawo, zan haɗa da kaina, 20 minutes kawai sweetheart." Kai, amma na gode my minister. Hararar so ya mata yana tafiya sa mai nagarta, bata tsaya komai ba. Yana hayewa sama ta yafa mayafinta ta fice. Hajiya Karima cikin ƙosa ta ce, "Idan matan nan ba za ta fito ba, ko mu tafi saboda Allah, an wani shanya mu." Ƙarar buɗe ƙofa suka ji tare da sallama cikin nagartaccen muryarta mai taushi. Shahida da Karima suka amsa suna kallon tsantsar kyawun mami da kamewarta, gata da jikin yara, don sun zaci wata babbar mace za su gani irin uwar nan, ashe ba haka abin yake ba. Ko da yake ko da suka ga minista yau a zahiri ba TV ba, sun sha mamaki, ashe ya fi kyau da yarinta a waje, gashi ɗan gayu, dole matarsa za ta zama 'yar gayu. Les ɗinta kawai suka kalla suka raina kansu, suna jin sun ƙure a daka. Cikin sakin fuska ta iso tana faɗin, "Sannan ku da zuwa, don Allah ku yi haƙuri na bar ku, ogan ne ya shigo gari yanzu." Ta faɗa tana zama, tare suka haɗa baki wajen cewa, "La wallahi ba komai, wallahi haka ma mun gode." Mami ta murmusa ta ce, "Masha Allah, na gode da uzurinku." Shaida ta ce, "Hajiya Bilkisu, mu baƙi ne da muka yi tattaki tun daga Gumel, mu ne iyayen Usman wanda minista ya samo masa aiki a Kaduna. Mun gode sosai, Allah ya ƙara girma, a miƙa mana godiya wajen yallaɓai." Bilkisu kallon mamaki take musu don ita sam bata san wani Usman ba da minista ya taimakawa. Gaban ta faɗi tuna ko dai yaron da Shatima ya bata labari sun haɗa a airport ne ɗin Abuja suna kama da Kairi. Idan haka ne cikin dole ɗaya ce uwar yaron, wato kishiyar uwar Kairi kenan. Wani yawu mai ɗaci ta haɗiye muƙur tana sake saita natsuwarta, ta yi murmushi ta ce, "Ai yi wa kai ne, babu komai. Ni ma na gode sosai da yin tattaki tun daga Gumel, Allah ya saka da alkhairi." Suka Rima suka amsa da "Amin ya Allah." Waya ta ɗaga ta kira Laraba ta haɗo musu lafiyayyen girki. Mami ta yi ta kawo masu. Mami ta ce, "To bismillah, ku ci abinci, bara na je zan dawo kafin ku gama." Karima ta ce, "Wallahi mun ƙoshi Hajiya, mun gode, za mu juya saboda akwai inda za mu biya gidan kawuna, daga can sai mu ɗauki hanya." Mami ta canza fuska ta ce, "A'a, gaskiya ba zan ji daɗi ba idan ba ku ci abincin nan ba, kawai ku ci shine zan yi farin ciki, please." Ta faɗa tana miƙa. Shaida ta ce, "Za mu ci insha Allah, mun gode da karramawa." Mami ta murmushi ta ce, "Na gode, ina zuwa." Ta faɗa tana ficewa. Tafiya take ji take kafafunta ba sa ɗaukar ta, amma kuma ta wani fannin ƙulla alaƙa da su zai saka asiri ya yi saurin tonuwa, wanda hakan take so komai ya ƙare ko kai ta tare gidan Shatima, duk da ta san za a sha gwarma. Za a sha gwarama. Masu sauraro, ma da kashi na gaba.